Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, insha Allahu ga waɗanda suke yawaita kiraye-kiraye akan suna so su san menene ake nufi da sarful ammar. Wanda suke kira akan sarful ammar wadda ba su san shi ba, to abin da ake nufi da sarful ammar, in ka ji an ce ka dinga yin sarful ammar a addu'a, shine ka dinga yin addu'ar da za ta sarrafa hadiman da suke guri. Misali, inda kake, gidan da kake, ƙila ka sani ko baka sani ba, akwai jinnun nari, ma'ana aljanun da ya zamana ko rafanan da ya zamana su da wuta suke mu'amala, ko da wuta aka yi su, ko ɗabi'ar su wuta ce. Sai ka samu wata takarda kuma da za ka yi ta asiri, ta addu'a wadda kake kiran jinnul ma'i, ma'ana aljanun da su kuma a ruwa suke, ko ƴan ruwa ne ko ɗabi'ar su ruwa ne. Kaga haɗa wuta da ruwa abu ne mai wahalar yiwuwa ya yiwu, kuma ko da zai yi a yin, to akwai matsaloli a cikin al'amarin, za a samu tarnaƙi a cikin abubuwan da za a yi. To shi yasa muka zo muku da sarful ammar, don mafi yawancin wanda ake sayarwa na magunguna na turaren ba su cika yi ba. Wasu da dama kuma wanda muke na addu'a, wasu lokuta da dama ƙarfinsu ya ragu saboda irin shaiɗancin da yanzu shaiɗanu suke da shi su ma. Za ka ga da in kana karanta kursiyo iska ya dingi kuka yana ƙara yana wannan, yanzu ko wani kana tofa mishi abubuwa ma yana tofa ma. To insha Allahu gashi mun zo muku da sarful ammar mai ƙarfin gaske, kuma wanda yake kowace irin hanya ne na asirin da za a yi aiki da shi, insha Allah wannan sarful ammar yana matuƙar tasiri. To amma ku sani, daga cikin abubuwan da yake kawo a rashin karɓar addu'a na sarful ammar, mun fara bayanin shi a waɗancan sirrika namu na baya. Daga ciki akwai yaɗa abubuwa marasa amfani, ma'ana kamar tura wa jama'a asiri mara tasiri, su je su yi ta wahala, kai kuma ka ɓoye mai kyan. To wannan abin yana karya ijaba, ya zamana kai ma kaga kana yin ya koma shiru yau da gobe. Sannan daga cikin irin waɗannan abubuwan akwai saɓa ma iyaye. Gaskiya saɓa ma iyaye yana kawo al'amura na asiri ya zamana ya karye, baya tasiri. Irin wannan kaga ana jan asiri ya zamana amma an ji shiru, asirin bai tasiri. Daga cikinsu akwai rashin kiyaye halas da haram, ya zamana duk aikin da aka kawo ka dafi wannan aikin ka ce za ka yi aikin, ko zai yi ko ba zai yi ba, ya zamana ka ɗau wannan abun ka ce za ka yi amfani da shi. Daga cikin irin waɗannan abubuwan akwai yawan jaye-jayen abubuwa marasa dalili ko marasa amfani, ya zamana yau ka ja wancan, gobe ka ja wancan, yau ka ja wannan, gobe ka ja wancan. To irin waɗannan abubuwan gaskiya yana karya ijaba, ya mutum ya ga yana abubuwa, abubuwan ba su tasiri. Sannan daga cikin irin waɗannan hanyoyin da ya kamata mutum ya kiyaye musu kuma, daga ciki akwai yawaita saɓa ma iyaye. Gaskiya duk wanda ya zamana ɗabi'unsu yawaita saɓa ma iyaye ne, gaskiya zai ga rashin ijabarsa ta tafi. Daga cikin sannan waɗannan hanyoyin da suke karya ijaba akwai yawan saɓon Allah, ma'ana shine dai yake halas yake haram. Wanda yake yawaita ga yin aiki bai ganin ijaba, daga ciki akwai a cutar da iyali ma, ko cutar da ɗalibai, ko cutar da abokan harka. Ya zamana ɗabi'ar ka ce ka nemo aiki a can, ka tara wane da wane, ka ce in buƙata ta biya za a yi muku kaza, an yi muku kaza, haƙƙinsu ya zo kuma ka danne. To wannan duk wata halayyoyi ne wadda sau da dama akan same su daga cikin wasu ƴan uwa almajirai. Sai ka ga lokacin da al'amura za su zo su rikice su baje kuma, sai ka ga mutum yana ta kame kame. Daga ciki kuma akwai butulci ga almajirci. Abin da ake kira butulci ga almajirci shine ka tashi kana almajiri, ka samu dama a almajircin, ka yi kaza, daga ƙarshe duka abokanka almajirai ka zubar da su, kai wata dama ta zo maka ka ɗau wata rayuwa kuma yanzu ne. Sai kuma ƙarya da ƙarairayi wadda muke yi, wadda za ka ga mutum bai fahimci ilmul asrar ba, amma ya je ya dinga zuwa kasuwa yana ɗebo littattafai yana zubawa a kantoci, turaruka iri-iri, shine kan maguna, shine kan kare, kan irin waɗannan abubuwan. Gaskiya duk suna karya ijabar aiki. Kaga kana ta roƙa abin ya zama shiru, ya zama dai kawai dai da buguzun ake ci, ba wai da tsantsar asirin ba.
Irin waɗannan abubuwan muna jan hankali. Ita addu'a ba sai ka tsara guri ka gyara guri fes fes ba, a'a, buƙatar mutum ta biya. To insha Allahu kuma za mu yi magana akan sarful amar ɗin yanzu ga abubuwan da za a nema. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Idan mutum yana yin addu'a ko yana yin roƙo ba su karɓuwa, kuma matuƙar ya kiyaye waɗancan abubuwan, kuma hatimin da aka bashi kowane iri ne, na mallaka ne, firraƙu ne, na kasuwa ne, hatimi ne na dambe, hatimi ne na firraƙu, duk da ita ma tana daga cikin abin da take kashe ijaba. Ko a'a hatimi ne na jan hankali, ko hatimi ne na farin jini, na kwarjini, ko layar ɓata, ko bindiga, ko wani abu na loto dai, ko caca, ko wani abu dai, ko maganin karatu ne, ko maganin tsari, ko sammu, ko a'a rauhani yake kira amma baya zuwa, ko jinni yake mu'amala da shi ya ƙi saisaituwa, to insha Allah, ko a'a kana da wani mujarrabin sirri da ka amince ka san rantsatse ne wanda in Allah da in dai ka ja zai tashi, to in Allah daga hanyar da ake bi insha Allahu. Kamar yadda kuka gani gashi nan, za a samu namijin goro guda 7, za a ɓare su. Za a samu namijin goro guda 7, ba za a ɓare ba. Za a samu goron yaji guda 1, za a samu kanumfari guda 16, za a samu citta mai yatsu guda 3, za a samu tafarnuwa ko da yawanta, ko a sa 33, ko a sa yawan adadin Allahu, ko a sa adadin mursalin, duk yadda aka sa a wannan tafarnuwar yayi. Sai irin gyaɗan nan mai ƙwal uku, gyaɗa mai ƙwal uku ana samun ta guda 6. Idan mutum bai samu ba sai ya samu gyaɗa kawai ya ƙirga shida, ya ƙirga guda 6 sau 3 ya zuba a ciki. Idan kuka duba a can gurin, saiwar dawa ce, don tana ɗaya daga cikin abin da ake sato. Idan mutum ya bai da kaifin hannu, yana so ya zamo mai yawaita ijaba, duk abin da ya roƙa yanzun nan kaga Allah ya amsa abun, sannan ya zama na duk sirrin da zai ja yanzu sirrin ya ja ya tashi. Ana samun sabuwar reza guda 2 ko 3 sai a zuba a cikin wannan sarful ammar ɗin a daka da shi. To duk lokacin da mutum zai yi irin wannan aikin da yake so ya zama aiki yanke take na kaifiyan, to insha Allah mutum sai ya samu. In mutum yana so ya zama na duk abin da ka roƙa yanzun nan ya tashi, ban ci mun ce muku sai sirrin da muka samu, kowane irin sirri ne mutum ya samu zai yi amfani da shi. Idan an daka wannan sarful ammar ɗin, yadda ake aje magani idan ba a so iska ta taɓa ta ɓata, doguwar allurar nan irin zanƙaleliya ake samu a sa a ciki, ita take zama kamar min ɗiratu shaiɗan, kamar aba ce wata za ta zama kamar bulalar su, ba su ma iya kusantar magani balle su ɓata maganin. Sannan idan mutum yana so ya yi wasu abubuwa na kiran iska da kowane irin abu ne, to sai ya samu farar roba sai ya zuba. To insha Allahu in ka zuba shi hayaƙi ma wasu lokuta da dama zaka ga iskar na ta ƙara ko na ta maganganu a inda kake. Ko da irin misali kana da wasu iska da kake so ka sasanta ko ku yi wani mu'amala da su, ko wani sihiri da ya ƙi fita a jiki, to insha Allahu idan aka zuba shi ana hayaƙin nan da shi, in Allah da zaka ga an samu waraka, an samu sauƙi. Wannan sarful ammar ne, kuma koda da irin matsala na miyagu ko su ke hana aikin tasiri, to insha Allahu idan mutum yana hayaƙi da wannan a ɗakin shi, kuma alkhairi zai yawaita. Kuma in Allah da duk abin da kake ja, ko da ma karyayye ne, insha Allahu Allah zai dinga karɓar abin. Kuma sai mutum ya zamana ya dinga ya daina wasa da waya da danne-danne lokacin da mutum yake cikin lazimi. To insha Allah wannan fa shine ake kira da sarful ammar, ma'ana sarrafa hadiman da suke guri. In mutum yana neman aiki ijabarsa ta Allah ya karɓi ijabarsa, to insha Allah haka ake sarful ammar. Kuma ko da sirri ne a jiki ya daɗe bai tashi ban, Allah dan ana turara wannan sirri zaka ga bi iznillahi ta'ala bi hurmatin nabi Allah ya tada wannan sirrin, sirrin ya tashi ya ci gaba da aiki. Haka kuma in mutum zai yi wani aiki da ya shafi firraƙo, Allah ya kiyaye mu, ko wata jifa, to yana da kyau ya turara hannunsa domin kada baƙin aikin ya dawo masa ya biyo shi. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Waɗanda suke da irin layoyi na ɓata, layoyin bindiga, layoyin sagau, ɗaurin baki, layar ƙarfe, a wadda ta mutu, da Allah idan haɗa waɗannan kayayyaki a turara ta da shi, to bi iznillahi ta'ala nan take in Allah yadda za ta tashi.
Shi nan mun zo muku da shi, ba wani turare ko wani abu, insha Allahu haka ake amfani da shi. Eh.